Wannan shine yadda taron ƙaddamar da sabon masallacin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna asasawar Ashek Ismail Idris bin Zakariya da kashin cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta Guzape da ke babban birnin tarayya Abuja ya gudana. Ƙungiyar, wadda ke da hedikwata a Jos, ce ta ga ya dace gina wannan katafarar cibiyar, wadda ta ƙunshi masallaci da makarantar koyar da karatun addinin Musulunci da ma babban ɗakin gudanar da tarukan ƙungiyar da sauran shirye-shirye a babban birnin tarayya Abuja. Wannan ne ya sa ƙungiyar ta kafa kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin jagoranci ta Aliyu Modibbo Umar, tsohon ministan birnin tarayya Abuja, wanda zuwa yanzu an yi nasarar kammala aikin gina masallaci da ma wasu ofisoshin, wanda a yau ake ƙaddamarwa. Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin da ke zaman mataimakin shugaban majalisar malaman ƙungiyar na ɗaya ne ya buɗe taron da jawabin marafta.
Allah ya masa rahama da wasu ɗaiɗaikun 'yan uwa wanda hannunsu masu albarka yake cikin wannan aiki. Muna fata yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya nufa muka zo muka sa tubalin wannan gini, yau gashi Allah ya kawo mu lokacin da za a buɗe. Muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka da alkhairi a ciki.
Da yake jawabin samun wannan gagarumin nasarar kammala aikin zuwa wannan mataki, shugaban kwamitin ginin Dr. Aliyu Modibbo Umar godiya ya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna masu kammala wannan ɓangare na aikin.
Ba mu damar kammala sauran ayyukan wannan cibiya da suka hada da ɓangaren mata da kuma makaranta, wadda a yanzu haka muna da ɗalibai kusan 150 yara da a yanzu ake ginin sa a harabar wannan wuri. Sauran sun hada da ɗakin taro da katafaren laburari, wanda shi ma mun gama shi, yanzu ana sa littattafai a ciki. Da akwai kuma shaguna da muke ginawa a ƙasa can, basement 1 kenan, wadda muna fata zai zama sanadin samarwa wannan cibiya kuɗaɗen shiga da za ta dogara da kanta. Muna addu'ar Allah ya ba mu iko mun kammala wannan ayyuka, don muna fata wayanda suke ba mu gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri.
A jawabansu na fatan alkhairi a wajen taron, Farfesa Isa Ali Pantami da shugaban limaman birnin tarayya Abuja Dr. Tajuddin Adegun Bello sun bayyana murnar su dangane da nasarar aikin.
You will clearly see that Allah Ta'ala will vindicate to us that His righteous slaves are the ones building it, establishing it, protecting it, and making it lively.
To all of us that congratulations, may Allah reward those who have contributed, those who are known, those who are not known, those who are still living, those who have died among them.
Da yake nashi jawabin, mai martaba Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, wanda ya samu wakilcin Yayaya Ahmed, ya gode waɗanda suka bayar da gudunmuwarsu wajen cimma wannan nasarar.
Biyayyar mu ta addu'a ce, Allah Ubangiji ya muku jagora.
A Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, godiya ya da samun wannan nasarar na kammala wannan aiki rukuni na farko, da kuma godewa irin haɗin kai da goyon baya da yake samu daga 'yan majalisar malamai.
Wanda zai shugabanci, haƙuri ya zama dole. Sai ga dare da rana ba a bar shi ba, sai ya yi aiki.
Wannan shine ɗaya daga cikin ayyukan da ya rage a kammala na wannan cibiya da ke nan Guzape a birnin tarayya Abuja. Taron ƙaddamar da masallacin da ya shida halartar dandazon al'umma, ciki har da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima. Daga Guzape da ke babban birnin tarayya Abuja, Lawali Ibrahim Babangida, WTV.